Mijin Matacciya, babi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita Anty Badi'a duk a zatanta ruɗewar Hanan akan an ɗaura auren ne, bata san ita jin sunan wanda aka ɗaura auren da shi ya ruɗe ta ba, saboda ta ji ana ambaton wani daban saɓanin Mujahid. Hawaye ne suka shiga wanke mata fuska babu ƙaƙƙautawa, kamar an ɓalle bakin famfo. Jin shigowar Anty Salaha yasa ta juyawa tana tambayar ta, domin zuciyarta na faɗa mata kamar fa kunnenta ƙarya yayi mata, bai jiyo mata daidai ba. "Anty, da wa aka ɗaura auren? Da Mujahid?" Wani kallo Anty Salaha ta watsa mata, sannan ta fizge hannunta tana hararta. "Waye wani Mujahid kuma? Dama ya kawo miki kayan aure ne?" Tsaki ta ja. Daga haka Anty Salaha ta ɗauki abin da zata ɗauka tayi waje ta bar su ita da Anty Badi'a, wacce ke faman rarrashinta. Amma ina, hawayen da ke kwaranya daga idanuwanta sun kasa tsayawa. Tambayar kanta take faman yi, to ina plan ɗin da Mujahid ke ta iƙirarin ya haɗa? To ko dai plan ɗin bai yi aiki ba? Ina ma zata farka taga a cikin mafarki take. Ina ma, ina ma. Wani kukan ta sake fashewa da shi, ta faɗa saman gado. A haka aka aiko kiranta. Tashi tayi ta fita, tana sanye da wani dantsetsen leshi baƙi mai adon pink a jiki, ya sha manyan stones wanda suka ƙara haska shi, suka fito da tsadarsa fili. Pink ɗin takalmi ne a ƙafarta, wacce ta sha lallen amare ja da baƙi. Kai gaskiya ba don wannan yanayin da take ciki ba, da ita kanta sai ta yaba wa kanta da kanta saboda tsabar haɗuwar da tayi. Su Abba ta samu zaune da ƙaninsa Baba Mahe. Suka zauna suka yi ta mata nasiha akan ta yi wa mijinta biyayya, sannan kuma ga sadakinta nan har ₦100,000. Da wani kukan ta sake fita. Ai kuwa cincirindon mutanen da ke tsakar gidan suka hau guɗa suna faɗin, "Ke kika ce kina so, da baki ce kina so ba da ba'a baki shi ba." Ko ta kansu bata bi ba ta wuce ɗaki tana matsar ƙwalla. Ita yanzu gaba ɗaya ta rasa me zata kira wannan abun. Wai Mujahid me ya faru ne da har plan ɗinsa ya rushe? Ta san in banda Mujahid ɗin babu wanda zai iya bata amsar wannan tambayar tata. Gashi ita yanzu ma kwata-kwata bata san inda wayarta take ba. Zama tayi gefen gado ta cigaba da kukanta. Kowa ya zaci kukan rabuwa da gida take yi, amma ita kaɗai ta san dalilin kukanta. Da ƙyar Anty Badi'a ta kawo mata Maltina da madara ta saka ta a gaba ta sha, saboda yau bata ci abinci ba. Bayan misalin ƙarfe 3 aka gama shirya amarya tsaf, inda za a tafi garin Gombe da ita. Ta can kuma za a wuce da ita gidan mijinta da ke garin Abuja. Zaid ne ke jan tamfatsetsiyar motar da amarya ke ciki, ita da iyaye waɗanda za su raka ta. Sai famar sharɓar kuka take yi ta cikin mayafin da ke lulluɓe da ita. Dab da magariba suka shiga garin Gombe. Ita dai bata iya gane komai ba, amma tana jiyo hayaniyar jama'a wacce daga ji ta san suna da yawa. Sannan tana jiyo kaɗe-kaɗe da raye-raye gami da bushe-bushe. Fuskar ta a rufe aka shiga da ita sashen uwar ango, wato Hajiya Zaituna, wacce ke hakimce a falo ita da wasu hamshaƙan mata waɗanda aƙalla za su kai su biyar zuwa shida. Biyu daga ciki matan Abban London ne, ɗaya kuma matar Alhaji Idris ƙanwa ce, sai Yakumbo da Anty Saudat, banda wasu matan da 'yan matan da ke biye da su, sai famar ɗaukar su ake yi a waya. Gaban Hajiya Zaituna aka kai ta ta zauna. Nan Hajiya Zaituna ɗin ta kama hannayenta wanda suka ƙawatu da lalle ta riƙe, tana saka mata albarka tare da addu'ar samun zaman lafiya mai ɗorewa a gidan. Daga bisani kuma aka gudanar da addu'o'i. Bayan an shafa, Hajiya Zaituna ta ce a kai amarya ta huta, ta ci abinci, ta yi wanka, bayan ta yi sallah, domin ta sha hanya ta gaji, tana buƙatar hutu. In ya so gobe sai a tafi da ita ɗakinta. Hakan aka yi. Yakumbo ta kama ta zuwa wani ɗaki marar.
Tarkace a ciki, domin iya wani kantamemen gado ne kaɗai a ciki, sai mirror da durowa, sai kafet da ke shimfiɗe gaban gadon. Amma fa ba ƙarya, ɗakin ya haɗu yayi kyau fiye da hasashen mai hasashe. Sai bayan da Yakumbo ta fito sannan Anty Salaha da Anty Badi'a suka shigo ɗauke da ɗan madaidaicin akwatin kayanta. Sallah ta fara yi, sannan suka zuba mata abinci, shinkafa da chicken pepper soup. Ita dai da ƙyar ta daure ta ɗan ci abincin. Wannan ɗin ma saboda tana gudun faɗan Anty Salaha ne, domin ta san matsawar bata ci ba to sai an yi faɗan da aka saba. Tana jin su ita da Anty Badi'a sai faman yaba karamci da dattako irin na surukar nata suke yi, suna cewa tayi dace, tayi sa'a, Allah ya zaɓe ta ya bata abin da ba kowacce mace ce zata samu ba, wato miji na ƙwarai da danginsa na arziki masu son ta da mutunta ta. Ita dai jin su kawai take yi, bata cewa komai ba, amma can ƙasan ranta wani irin tafarfasa zuciyarta ke yi. Allah Allah take ta ji daga Mujahid. Tana son jin abin da ya faru har hakan ta kasance. Sai bayan da tayi wanka ta shirya cikin jar night gown mai santsi, ta sha humra da turare, kai kace angon yana nan. Wannan kuma duk aikin Anty Badi'a ne, wai ko ango baya nan ai gara ta kasance cikin ƙamshi. Saman gado ta haye zata kwanta. Anty Badi'a ta kalle ta, "Ke Hanan, ba fa kwanciya zaki yi ba, kina ji? Lecture za mu yi miki yanzun nan, don gobe i yanzu kina ɗakin mijinki." Ki bar ta Badi'a, saura ki je ki samu wuri kiyi ta kwasar bacci, babu kula da miji. Mijinki dai kin ga ba yaro ba ne, da hankalinsa, kuma saboda tsabar son da yake yi wa matarsa, an ce tunda ta rasu bai yi aure ba. An bi shi an yi an yi da shi akan yayi aure, amma ya ƙi. Don haka idan har kika je kika tsaya kallon ruwa, wallahi kwaɗo ne zai yi miki ƙafa. Miki ƙafa. Tunda shi kam already da kuɗinsa, ƙara aure ba wuya zai yi masa ba. Ƙwarai kuwa maganar Salaha na kan hanya. Ki zauna ki nutsu ki koyi dabaru da salo na riƙon miji. Yarinya, wallahi aure babu abin da ya fi shi daɗi, matuƙar aka yi dace da abokin zama na gari. Maza na son macen da ta iya kula da su, wacce za ta rungume su ta rarrashe su kamar baby. Suna son mai kunya, mai girmama su da mutunta su. Amma fa ban ce ki je ki yi masa dinkim a master bedroom ba. A can zagewa zaki yi ki fito a ƴar bariki sak, ki ma fi shi rashin ta ido, kin gane ko? Yanzu dama na san ba za ki iya hakan ba, saboda rashin sabo da kuma kunya. Amma a hankali a hankali kina sakin jiki da shi, kina sake samun wayewa a harkar, don wasu abubuwan ma shi zai koya miki. To daga nan fa ke ma sai ki fara naki salon, tunda an riga da an zama ɗaya, babu kuma sauran kunya. In baki wasu sirrika akan maza? To buɗe kunnenki da kyau ki ji yarinya. Nan fa Anty Badi'a ta fara farfaɗa mata abubuwan da ya dace ta rinƙa yi masa, waɗanda maza ke so. Ita wallahi duk sun sa kunya ta kama ta. Gashi ita ma hankalinta ba a wurinsu yake ba. Kaɗan kaɗan dai take jin su, amma gaba ɗaya tunaninta ya tafi ga Mujahid. Su kam babu maganar kunya bare ɓoye-ɓoye. Sai faɗa mata abubuwan da ya dace ta sani suke yi, musamman ma Anty Badi'a, wacce ta taƙarƙare tana yi mata dalla-dalla yadda ya dace ta kula da shimfiɗar mijinta, da yadda ya dace ta sarrafa shi a wannan lokacin. Daga ƙarshe ta rufe da yi mata bayanin irin kulawar da zata bashi a lokacin da take yin period, domin mata da yawa na ɗaukar last position a wannan yanayin. Lumshe idanuwanta dai ita tayi, wani bayanin tana jin sa, yayin da wani kuma bata ji. Tace ya dai kike rufe idanuwa? Nan da ƴan wasu kwanaki za mu ji ki duf da zarar kin shige gidan miji, inji Anty Badi'a, wacce ta ɗan daki kafaɗarta kaɗan. Ke ƙyale ta, kuma irinsu sun fi zaƙalƙalewa ba, Anty Salaha ta faɗa tana sake kishingiɗa. Ita dai bakam tayi tana jin su suna ta sake ƙarawa maganganun nasu haske.
Ta yadda zata fahimta sosai. A haka aka yi knocking, Anty Saudat ta shigo. Duk kallon su ya koma kanta. Baka ce siririya bace, doguwa ce sosai, tana sanye cikin material pink colour. Manyan yayyu, a taimaka a bar mana amaryar mu ta huta haka, ta samu ɗan bacci, inji Hajiya. Ga ɗakin ku can inda zaku kwanta. Ai wani sanyi Hanan ta ji, jin za su fita su barta ita kaɗai. To ba matsala, mu je. Amarya, ga wayarki, maybe za ku ɗan taɓa hirar dare da ango. Kar mu tauye muku haƙƙi. Anty Badi'a ce ta yi wannan maganar. Sannan ta fito mata da wayarta ta miƙa mata. Sake tuƙunƙune fuska ta yi, saboda bata son Anty Saudat da ke tsaye bakin ƙofa ta ganta. Tattarewa suka yi gaba ɗaya suka fita, suka bar ta nan. Nan ta duba wayarta har wani tsuma jikinta yake yi, saboda yanda take hanzarin taɓa wayar. Miss call sama da guda 15 ta gani. Sai message guda biyar bata bi ta kan message ɗin da miss call ɗin ba. Ta fara kiran layin Mujahid, amma duka a kashe. Ji tayi kamar ta fashe da kuka, amma babu hali, sakamakon wani dunƙulelen abu mai kama da curin ƙarago da ya zo ya tsaya mata a ƙirji, ya tokare mata maƙoshi. Miss calls ɗin ta bi ta duba, kusan fin rabi kiransa ne, sai na sauran abokan arziki wanda bata tsaya bi ta kansu ba. Messages ta koma dubawa nan ta ga saƙon bank guda ɗaya an turo mata kyautar saƙon minista shima guda ɗaya. Sauran kuwa duk saƙon Mujahid ne. Na Mujahid ɗin ta bi ta fara karantawa ɗaya bayan ɗaya. Gaba ɗaya jikinta sai yayi mata sanyi, tamkar bata da sauran laka a jikinta. Wai ashe duk abubuwan da Mujahid ya jima yana faɗa mata gaba ɗaya zura ta yayi a kwali ya rufe. Wai dama wallahi bai da niyyar yin wani abu don ya hana aurenta da minista. Kawai yayi hakan ne don ya kwantar mata da hankali. Amma kamar ya faɗa mata a baya, shi mai taimaka mata ne 100%. Ta yi wa iyayenta biyayya, ba zai taɓa goyon bayanta wurin bijirewa umarnin iyayenta ba, saboda soyayyar gaskiya yake yi mata, kuma har gobe yana son ta. A yau da shi aka ɗaura aurenta, domin ya halarta kuma ya yi musu addu'a ita da mijinta. Allah ya ba su zaman lafiya. Don Allah ta yi wa mijinta biyayya fiye da yadda ta so yi wa shi Mujahid ɗin. Sannan ta sani ko gobe aurenta ya mutu, wanda baya yi mata fatan haka a shirye yake da ya aure ta ya kai ta gidansa, domin yana son ta har gaban abada. Waɗannan kalaman nasa su ne suka kashe mata duk wata ƙafar da ke jikinta, sannan kuma suka tsayar da tunaninta cak na ɗan wani lokaci. Tabbas abin da Mujahid ya yi abu ne da ya dace. Ta yaba masa kuma ta ji daɗi, amma kasancewar akwai shaiɗan sai ta ji sam hakan bai burge ta ba. Ita wani haushi ne ma ya turnuƙe ta. Don me Mujahid zai yaudare ta, ya mayar da ita ƙaramar yarinya wacce bata san ciwon kanta ba? Wallahi da tun farko ta san wannan tuggun yake haɗa mata, da tuni ta samar wa kanta mafita. Amma don mugunta bai sanar da ita ba sai ƙurarren lokaci, lokacin da bata da matakin ɗauka. Saƙon minista ta buɗe tana jin ƙwalla na ciko mata a ido, wanda sai lokacin hawayen suka samu zarafin fitowa. Kamar yadda na faɗa miki, zan kafa miki dokoki akan yaro na. Na farko, ba'a dukan min yaro, ba'a zagin sa, ba'a yi masa tsawa, sannan duk abin da yake so a bashi. Kuma ki sani ko hararar shi kika yi zai sanar da ni. Ganin abin da ya turo mata yasa ta wurgi da wayar can ƙarshen gado. Amma dai Allah ya so bata kai ga faɗuwa ƙasa ba. Fashewa tayi da kuka a ranta tana cewa wannan shine inuwa zafi, rana kuma ƙuna. Tun bayan tafiyar shi ƙasar Spain ya tsinci kanshi cikin yanayi na rashin lokaci. Duk da a ɓangare ɗaya yayi tafiyar ne don ya keɓance kanshi wuri ɗaya, ƙwaƙwalwar shi da gangar jikin shi su samu hutu ko da babu yawa, amma bai yi katari da samun hakan ba har sai bayan 'yan wasu kwanaki da zuwan shi ƙasar.
Ranar da aka ɗaura auren su da Hanan, Khalil ne ya fara yi masa albishir.